Ya ce kai wannan, ya ce masa ya shi wannan kafin ya so sai da na Ali, ya ce ka sarkin yaƙi na makafarta, wannan ba rana ba ce, idan sarkin yaƙin masallata ne ke hararka. Ya ce to ina da dutsen nan da ke tsakanin da Abdullahi? Ya ce wannan ba dutse ba ne, dutsen sa ne wanda ya fi yawan ƙarfi, dutsen nan ne wanda aka saukar da shi daga innama amrahu za a rana shi an ya kulu da hukum da yakunu. Daga nan kaura sai gite ya koma da baya, kafiri yana gudu bai fasa ba, ya ga kashe kafiri fi kafir gaba da mukin Allah mai tangaɗan maza daga ban ƙirji. To kaura na cikin gudu ya je zai shiga birnin Tabuka, sai ga Iblis ya bullo ga mai dan sanko goga mai aikin Allah, ya yi masa kira ya ce da shi kai dan kafira, uwarka kafira ce, kakanka ma kafira ce, ubanka ma kafiri ne, kakanka ma kafiri ne kaura, yaya kake gudun masallata kaura? Kai kayi abin kunya, kayi abin fada kaura, tun da kake gudun masallatan nan to kai ma wata rana za ka yi sallar ne. Sai ce a'a, idan yi sallah ai ya ja ma yan wata gori, malamin sa ne masa duba, ya ce sai ya da shi ne zai kare masa wannan bashin sa. Iblis ya ce dan wannan ni ma sauko maka duba. Ya sauko daga kan toron jiya suka zauna da Iblis, ya share kasa, ya zana, ya ce dafa ya dafa, ya shafe, ya ɗauko ta ya ce kama kama, ya sake zana mar kasa ya ce dafa kaura, kaura ya dafa, Iblis ya shafe, ya ɗauko ta ya ce kama kama. To sayan nan Iblis ce to abin da zan baka labari kaura, malamin nan na da ya maka duba, shi bai iya duba ba, shi kuma bai maka ƙarya ba. Sai ji alkamshi ne zai kashe ka, amma ba wannan sai na alim ba ne, sai ji alwanda zai kashe ka ba a haife shi ba, ko uwarsa ma ba a haifa ba, wannan sai na alim kai ne zaka kashe shi. Idan ka kashe shi ka koma birnin Tabuka, sarkin Tabuka zai baka rabin gidan dara na dinari, rabin yan matan da ke birnin Tabuka kuma duk za ka mulke su kaura. Da mutum daga kaura zuciya kafin ce ƙarfi, sai ce to maza a je a yi busa yaƙi a gawa na gaba su dawo baya, su ma na baya su dakata. Aka share musu fili da sayyidi al kaura za su so makaro na mazaranta. Manzon Allah kira Sayyidina Ali, ya ce ya Ali bin Abi Talib, za ku yaƙi da kafirin nan, ka ja kafirin nan ku wasa da shi a filin daga, domin kaga ƴan matan goro ne mu yau an buɗe musu ƙofar gidan aljanna, sun fito za su yi kallon karan masallata da makafirta a yau a wannan rana. Ma'aikin Allah ina da sai na haka sai da shi ai shi ke jikin Ibrahima ya komo filin daga ya tsaya zuwa can kaura ya hangi sayyidi ala a tsaye akan dokinsa, ya fita a guje cin Sayyidina Ali, ya je ya sa mashi ya soke shi, goran mashin tar diddige tar mai gari ƙarfin ya lalace ko da mara Sayyidina Ali bai huda ba. Kafin ya koma bakin daga ya tsaya, sai Ali ya fita a guje ya cimma kaura ya sa sai ban takobin shi sarkakin nan, takobin Sayyidina Ali ya sashi sama ko kamar kaura shi ma Sayyidi Ali bai huda ba. Suna karo na majaranta, Sayyidi Ali dawo bakin daga ya tsaya, kaura ya sake fita a guje ya cimma Sayyidi Ali ya dube shi daidai sa sai ban takobin su ya sare shi, takobin sai na Ali ya tashi sama ko da mara kaura sai ji Ali bai huda ba. Suna karo na majaranta zuwa can kafirin nan sai waiwayo, shi ma Sayyidi Ali ya waiwaya, suka yi ido huɗu da Sayyidi Ali da kaura. Kaura ce to sa'in nan sai da kai ɗan kankanin yaro ne, kai baka san yadda ake yaƙi ba. Yace to kafin ina san yadda ake yaƙi, ya zami da kai? Yace akwai yadda zami da kai kuwa, sauko daga kan dokin nan naka, a shimfiɗa ma garkuwar ka zauna, zan sauko da kan toron giwa a shimfiɗa min garkuwar ta zauna, haka mana rami tsakanin da kai, zan baka hannuna na dama kama, kai ma ka bani hannunka na dama in kama. Idan ni ne na ka nake tare da kai ramin nan, ba zan sare ka ba, zan kai ka birnin Tabuka ka je kai mana bauta. In kuma kai ne ka ja ni ka ƙetare da ni ramin nan, to ni na kada ka sare ni, na yarda mu je birnin Madina gurin Annabi Muhammad in je in masa bauta. Sai da Ali to na yarda. Ya sauko da kan dokin, aka shimfiɗa garkuwarsa ya zauna. Kafin ya sauko da kan tuwon yiwarsa aka shimfiɗa garkuwarsa ya zauna, ya miƙa hannunsa na dama, sai ya di Ali ya kama, sai ya Ali miƙo hannunsa na dama, kaura ya kama. Sai ya di Ali ya riƙe kaura daidai, kaura shi ma ya riƙe sai na Ali daidai. Kafin nan yunkura ya furgo Sayyidi Ali, Sayyidi Ali ya turji, Sayyidi Ali yunkura sun zo kaura, kaura dage, kaura ya sake yunkura ya jawo Sayyidi Ali, Sayyidi Ali ya turji, sai da Ali sake yunkura sun zo kaura, kaura dage. To da haka suka goga, suka buga, suka yi ta shure shure, suka yi ta turje turjen, suka cika ramin nan na tsakanin su biyu. Sayyidi Ali bai ja kaura, shi ma kaura bai ja Sayyidi Ali ba. Sai da nan sai suka riƙe hannun juna, sai ya Ali ɗauki garkuwarsa ya koma kan dokinsa, kafin ɗauki garkuwarsa ya koma kan turan giwan nan nasa. Ma'aikin Allah baban na na Fatima, nasara sana gare ka Rasulallah. Daga nan sai ya koma gurin ma'aikin Allah, yana sarkin ma'aika Muhammadu, ba dan dai sha'anin kafirci ba, da sai mun ce a gare ta go jagaban gayya kaura. Kaura ta, to sa'in nan da Sayyidi Ali na kirari, kafirin nan ya dawo yana ta kai Madinawa.
Ai ya riga rantsa da gunkin da malu da Lata da Uzza da Habalu, daga wannan zamanin ba da sallah sai ya kare kuma kama annabi Muhammad yanka shi. Sai ji Ali na zaune da kafin yana kirari, ya tashi ya fita filin daga tsaya. Ya kawo kafirin nan tsawa kaura kaura ya fito a guje, suka kama karo da soke keniya da bugayya, suna karo na majaranta. Sannan suna karo ba su fasa ba. Da sai ya ji Ali ya fushi, ya kama kulki wuyan kaura, ya rusa musu kulli a gadon baya, gadon baya sai kare, hanjin ciki ya fito baki, ya sa zai fanta kogon sai ya shi. To sai ya ji Ali ya ƙara jaruman sarkin Tabuka, ba jarumai Musa dan da karana, ba ga ladima dan gabo sarkin ne mutumin birnin Kindi, ba kaura Marwata dan Marwana na kafirci, ba su maki kudan hakiku. Sai ji Ali ya ƙara musu rufin numfashin su, sai ga yawa yaƙi ta watse. Da suka koma birnin Tabuka, suka je gaban sarki, suka fito sarkin Tabuka, abinda za mu baka labari yau kuma hana muka masallata daidai. In za ka yi harmar yaƙi, kai harmar yaƙi. In ba kai harmar yaƙi ba, kai da masallatan nan suka shigo garin nan, to za su kare mu, su kama ka, su kare ma rufin numfashinka. Dan matan da ke gaban ka yau duk za a kwashe. Ya ce kai mai bani labarin nan ko ka zabta kai mun ƙarya, ku kamo shi maza ku je ku kai shi ku yanka shi. Sarki sa ka kama nan kafin ka yanka shi. Yana zaune na talara kafin bai fasa ba. To sa'ilin nan sai wawan sarki samu labari, sai sa kamo turan giwa aka ɗaura musu ne, ya fita a guje akan turan giwa nan nasa, bai zame ko ina ba sai gaban sarkin Tabuka. Da zuwa sai ce to sarkin Tabuka, wannan irin haukan banza kake yau a cikin birnin Tabuka? Ko aljan ya shafe ka ne sarki? Kana da labari Annabi Muhammad ya sauka bakin kogin nan naka na Tabuka, kai kuma kai har mai yaki ba. Yace to ina jarumai na arba'un guda huɗu waɗanda ba tsoron komai saboda su muke cika bacci? Aka ce sarkin yaƙin masallata ya tsare musu rufin numfashin su. Ina Galadima dan gabo su alkindiyu mutumin birnin Kindi? Aka ce sarkin yaƙin masallata ya kare mai rufin numfashin sa. Ina ce maki kulan hakiku makafirci? Aka ce shi ma sarkin yaƙin masallata ya kare mai rufin numfashin sa. Sarkin Tabuka ya watsar da dara. Daga nan ya kare mai rufin numfashin sa, sarkin Tabuka ya watsar da dara.